Idan kana son Allah ya haramta jikinka daga shiga gidan wuta, ga wannan sallan. Sallah ce daga wamayan ɗiku anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dama ya yi wannan sallan, Allah zai haramta jikinka daga cin wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ana yin sallan nafila ne raka'a huɗu kamin sallan azuhur. Idan aka kira sallah, kamin ai azuhur za ka yi wannan sallan nafilan raka'a huɗu, Fatiha da kowane irin sura. Sannan bayan an yi sallan azuhur, ana idarwa, sai ka tashi kai sallan nafila raka'a huɗu, shi ma Fatiha da kowane irin sura ga baki ɗaya. In ka yi wannan sallan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai haramta ma wuta ta ci naman jikinka, in ji manzan Allah. Ka san Annabi ya ce dukkaninku za ku shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi, in ji manzan Allah. To ga hanyar shiga aljanna, ga kuma wanda in ka yi Allah zai haramta namanka wuta ta ci shi ran tashin alkiyama. Allah ka taimake mu, ka ba mu dama mi wannan sallah a cikin rayuwarmu gaba kiɗa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi, ku ƙara yaɗa mu al'umma, domin duk wanda ya yaɗa mu al'umma yana da lada a wajen Allah. Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna tawassali da matsayin Annabi Muhammadu. Allah duk.